Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahu akbar. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin wasu rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci. Da farko dai za dai ku ji irin yadda zakwakuran sojojin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, waɗanda dai suke yunƙurin kare rayuka da kuma dukiyoyin al'umma, aka samu wani kuskure na akasi inda suka kai wani farmaki a gurin da 'yan tada ƙayan baya suke taruwa. To a lokacin da aka yi farmakin, ashe ba 'yan tada ƙayan baya bane a wannan gurin, fararen hula ne, wanda hakan ya sanadiyar mutuwan wasu daga cikin fararen hula a nan yankin na Kolokol. Sai dai masu sauraro, muke so da ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci a bisa kuskuren da harin da sojojin suka kai a yankin na Kokoloko akan wata kasuwa, wanda ya sanadiyar mutuwar fararen hula da dama, amma fa bisa kuskure, domin duk wanda ya san sojojin Nijar ya san su ne da kare rayuka da kuma dukiyoyin al'umma. Wannan harin ya faru ne a bisa kuskure. Sannan kuma kazalika dai muna ɗauke da wasu rahotanni kai tsaye daga can ƙasar ta Mali, irin yadda 'yan tada ƙayan bayan ƙasar ta Mali suka fara kai wasu munanan farmake-farmake wasu masana'antu domin kawai na yunkurin su ga sai sun gurgunta gwamnatin ƙasar. Amma ma sauraro, kafin dai mu tsunduma gudanar rahoton, da wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan ta tawo mai albarka, da dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Masu sauraron mu, a daidai wannan lokaci muna so ku sani, sannan kuma muna masu shaida muku cewa sojojin Nijar mutane ne da suka kasance masu kare rayukan al'umma da kuma kare dukiyoyin al'umma da kuma kare ƙasar. Mun kawo muku wannan rahoton ne bisa mu tabbatar muku da cewa sojojin Nijar ba su da niyan kashe koda mutum ɗaya a cikin Nijar, domin burinsu su kare rayuka da kuma dukiyoyin al'umma. Wannan hari da aka samu an same shi ne a bisa kuskure, wanda kuma a gurin da aka kai harin an tabbatar da cewa 'yan tada kayan baya sun jima suna taruwa a wannan yankin. Kun ga kenan wannan harin da aka kai wanda ya sanadiyar mutuwan wasu fararen hula a Nijar din, wannan hari an yi shi ne a bisa kuskure. Ga dai yadda lamarin ya faru. A Jamhuriyar Nijar, rundunar sojin ƙasar ta kai wasu harare a yankin Kokoloko kan wata kasuwa, wanda ya sanadiyar mutuwar fararen hula da dama. Da harin ya sanadiyar mutuwar wasu fararen hula da dama a yankin na Kokoloko. Wanda wannan harin da ya hallaka mutane a yunkurin sojojin Nijar ne na yakar ta'addanci a Jamhuriyar Nijar tare kuma da tabbatar da zaman lafiya. Dakarun ƙasar Nijar na tsawon makonni, kowa ya riga da san cewa tabbas suna iya ƙoƙarin su ganin sun kakkaɓe tungar masu da'awar jihadi a yankin na Tilaberi kan iyaka da Mali da kuma ƙasar ta Burkina Faso da ke makwabtaka da ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. A ranar 6 ga watan Janairu ne rundunar sojin ƙasar ta kaddamar da wasu jerin hare-hare da jirage marasa matuƙa a yankin na Kokoloko da ke yammacin birnin Yamai, yankin da akasarin al'ummarsa ke magana da harshen Zabarmanci. Suka fito da babban murya suna Allah wadai da harin, kamar yadda wani faifan bidiyo da ke yawo a shafukan sada zumunta ya tabbatar. A cewar mazauna garin, mata da yara ne suka rasa rayukansu a wannan hari da rundunar tsaron ta Nijar ta kaddamar. Sai dai bayanai daga shalkwatan tsaron ta Nijar na nuni cewa wurin da aka kai hari a kai matattara ce ta 'yan tada kayan baya da suke kuma amfani da hakan wajen sajewa da mazauna karkara. Wato dai gwamnatin Nijar ta helkwatan tsaro ta Nijar ta tabbatar mana da cewa wurin da ta kai wannan farmaki fa matattara ne na 'yan tada kayan baya, inda masu ikirarin jihadi suke yawan taruwa suke sajewa da mutanen gari, domin wannan harin ma da aka yi tabbas 'yan tada kayan baya aka kashe, kawai wasu ne suke ganin cewa kamar an haɗa da fararen hula. To da gwamnatin Nijar din dai bata musanta akan cewa ta kashe fararen hulan ko bata kashe su ba, amma gwamnatin Nijar, helkwatan tsaro ta Nijar ta tabbatar wa Gido 24 TV akan cewa wurin da ta kaddamar da waɗannan harare matattara ne na 'yan tada kayan baya masu ikirarin jihadi. Ko a ranakun 21 da 25 ga watan Disambar shekarar da ta gabata ta 2025, dakarun soja sun kai hari a wata kasuwa inda suka kai hari a wata kasuwa inda mutanen yankin na kasuwar Tanguga suka koka akan cewa tabbas harin ya illata musu mutane, kuma kazalika halin ya jikata wasu mutane a nan kasuwar Tanguga tare da raunata fararen hula.
Haka zalika, wani makamancin hari a kasuwar Cimbarkune a ranar 25, a ranar 27 ga watan Oktoba, shi ma ya sanadiyar rayukan mutane 17. Sai dai da irin waɗannan abubuwa na kuskure da ake samu, masu sauraro, muna son da kusan cewa duk wasu ƙasashe da suke yunƙurin tabbatar da wadataccen zaman lafiya a cikin ƙasar tasu, dole ne ana samun irin waɗannan saɓani. Domin idan ba ku manta ba, a yankin Najeriya, musamman ma yankin arewacin ƙasar ta Najeriya, irin yadda sojoji suke bisa kuskure suke zazzaga ruwan bamabamai akan fararen hula, wanda ko a shekarar da ta gabata a yankin na Tudun Biri da ke yankin jihar Kaduna a ƙasar ta Najeriya, sai da jirgin Najeriya ya kuskure gurin zazzagawa 'yan maulidi ruwan bamabamai, wanda sai da kusan mutum 80 zuwa 100 ne suka riga mu gidan gaskiya. Kun ga kenan ba iya sojojin Nijar ba ne kaɗai suka fara samun matsala na kashe fararen hula. Wasu lokutan 'yan tada ƙayan baya suna sajewa suke yi da mutanen gari, sai su saje su nuna kan cewa kamar mutanen gari ne, wanda kuma daga zara idan sojojin Najeriya da na'uran ya tabbatar musu da hakan, in suka kai farmaki, sai kuma sai kaga a samu ashe mutanen al'ummar gari ne, wanda kusan haka ne dai ya faru a yankin na can yankin ƙasar ta jamhuriyar Nijar, wanda sojojin Nijar ɗin sun tabbatar da cewa wannan guri da aka ƙaddamar da harin guri ne da kuma matattara na 'yan tada ƙayan baya kafin aka ƙaddamar da wannan farmaki. To a sai kuma an samu wannan kuskure. Da haka muna roƙon Allah da Allah ya ji kan waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, fararen hulan da aka kashe a bisa kuskure. Sannan ma sauraro, muna so don Allah da ku ci gaba da ƙara taya sojojin AES da addu'a da Allah ya ci gaba da ɗaura su akan makiya. Bari kuma mu koma can yankin ƙasar ta Mali, inda 'yan ta'addan JNIM suka tsananta harare kan masana'antu a Mali. Rahotanni daga Mali na cewa 'yan ta'adda sun kai harare kan wasu masana'antu mallakin 'yan kasuwa guda uku da ke Bafulabe a yankin Kayes na kudu maso yammacin ƙasar ta Mali. Kamfanonin da suka fuskanci makamantan hararen 'yan ta'addan cikin watan Yulin shekara ta 2025. Majiyoyi daga yankin sun ce da sanyin safiyar Lahadi da ta gabata ne 'yan ta'adda suka kaddamar da farmaki kan masana'antu har guda uku, inda wasu shaidun gani da ido suka ce 'yan ta'addan da yawansu ya haura sama da mutum 150 a kan babura riƙe da muggan makamai sun nufi yankin da masana'antun suke, kuma nan take suka fara buɗe wuta tare da ƙone-ƙone. Makamantan hararen daga mayaƙan JNIM da ke biyayya ga Alƙa'ida ba sabon abu ba ne, ganin yadda suke ci gaba da ɗaukar duk wasu matakai na ƙasar tattalin arzikin ƙasar ta Mali, ciki har da hana safarar mai a cikin ƙasar a bara, wanda ya babbar illa ga tattalin arzikin ƙasar ta Mali. A cewar bayanai, 'yan ta'addan sun kai harare tsakanin sa'o'i 6 zuwa 9 na safiyar ranar Lahadi, wanda ya matuƙar illa ga masana'antu uku da suka ƙunshi Gangantori mallakin haɗakar 'yan kasuwar Indiya da ke samar da siminti, kana Carriers et Chalks mallakin ɗan ƙasar ta Mali da ke Karaga, shi ma mai samar da siminti, kan kuma wata masana'antar samar da duwatsu, dukkaninsu mallakin 'yan kasuwar Malin ne. A baya-bayan nan 'yan ta'addan na matsananta harare ne kan masana'antun samar da kayayyakin gine-gine, wanda ke sahun ɓangarorin da Mali ke samun kuɗaɗen shiga. Wasu majiyoyi sun shaida wa kamfanin dillancin labarai na Faransa cewa tun a farkon makon jiya ake ganin kwararuwar 'yan ta'adda zuwa yankin, tare da tattaruwa a wani sansani, lamarin da ya sanya tsoro a zukatan jama'a. Rahotanni sun ce samun bayanan shigar 'yan ta'addar yankin ya sanya kamfanonin janye ilahirin ma'aikatansu, dabarar da ta taimaka wajen tseratar da rayuka da ka iya salwanta a wannan hari. Wanda dai a wannan harin dai ba a bayyana iya adadin rayukan da aka salwanta ba, amma an tabbatar da cewa tabbas 'yan tada ƙayan bayan sun yi gagarumin matuƙar barna da kuma ƙona abubuwa. Shin menene dalilin da ya sa 'yan tada ƙayan baya suke son dole sai sun ruguza gwamnatin Mali? 'Yan ta'adda suna yunƙurin ganin dole dole sai sun ruguza gwamnatin Mali ne saboda sun ga irin yadda gwamnatin ke ci gaba da kuma kawo ci gaba ga al'umma. Shi yasa dai take son ta ga ta jefa ƙasar cikin tashin hankali, wanda 'yan ta'addan sun bayyana kan cewa suna nan akan bakansu, sai sun san yadda za su bi su jefa cikin ƙasar ta Mali cikin wani mawuyacin hali. Wanda ba ku manta ba, a shekarar da muka bari ta 2025, 'yan tada ƙayan bayan sun sako ƙasar a gaba, inda duk wata mota da take safara mai suke ƙonawa tare da kashe mutane. Wanda kuma a cikin wannan sabuwar shekara da muka shigo ta 2026, sai suka sabunta kuma da kai wasu harare akan wasu kamfanoni da suke ba da gagarumin kuɗin shiga ga gwamnatin ƙasar ta Mali ɗin. Wasu majiyoyi sun ce 'yan ta'adda sun sa wuta a kamfanoni tare da sace mutane huɗu, sai dai babu cikakken bayani kan alakar mutanen da kuma kamfanonin guda uku da 'yan tada kayan bayan su gudanar da waɗannan ɗanyen aika-aika nasu.